Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shalelan Hajiya. A lokacin da Alhaji Habib ya kira wayar Aisha Karansi, yana sanar mata gashi ya zo unguwar da ta kwatanta masa. A lokacin shisha ce a gabanta tana zuƙa tana fesarwa, kuma sosai ta ji ta samu nutsuwa. Riga da wando ne a jikinta, sai ta ɗauko hijab har ƙasa ta sanya saboda ta yi ɓadda bani. Mahaifiyar tana tsakar gida tana kullun kayan miya busasshe da take yi, ƙanwar Aisha na mata talla. Ta ce wa maman tata, "Mama, bari na je sayayya na dawo." Mama ta ce, "Yabanya Allah ya fishe ki fari, balbela baki farin banza ba, a da lafiya. A tawon da balangu ko tsire, kwaɗayi nake ji." Aisha ta yi dariya ta ce, "To zan tawo miki da shi mama duk dare, in kuma na kwan a can sai da safe. Na sai miki ko kifi ne ko yogurt dai." Mama ta ce, "A dawo a kwana a gidan dai zai fi. Zan bar ƙofar a buɗe in ma kin kai daren ɗin. Allah ya tsare ya bada sa'a." "To amin mama." Tana fita ta kira nambar Alhaji Habib tana ƙara masa kwatancen inda zai tsaya bayan gidansu ne. Can ta same shi bakin wata gada a kusa da bishiyar shediya. Tana hango motarsa ta yi saurin ƙarasa ta ƙwanƙwasa, ya buɗe mata ta shige, suka ja suka yi gaba. Ya kalle ta da fara'a kan fuskar sai ce, "Me yasa baki kira ni ƙofar gidanku ba?" Ta ce, "Yana ya dawo, bana son ya ganna a wani lokacin ne." Ya jinjina kai yana faɗin, "Ya jikin mamsin naki?" Ta shafa fuska tana faɗin, "Jikin mama da sauƙi alhamdulillah, ina godiya da hidima fa." Ya ce, "Baby, ya yi wa kai ne. Na san zaki ji yadda ni daɗi ko? Tunda an ce duk abin da kai wa masoyinka ayi wa kai ne, don kanka kaiwa." Ta yi dariya ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma fa ni bana jin kaɗan." Ya zaro ido yana ɗaga mata gira yana faɗin, "Auha ba, to a shikenan, ni ma hakan take ai. Daga nan ina muka nufa?" Ta ce, "To ni dai kwaɗayi nake ji, ina son shan ice cream, sai shawarma da nake son ci, kuma ina son sayo mama kaza ko tsire dai, ka san bakin mara lafiya ai." Ya jinjina kai ya ce, "To hakan yayi, amma dai mu fara zuwa mu huta, kana sai mu je dai inda za mu je din." Ta ce, "Ba matsala, mu je din." Kai tsaye wani hotel ya kai ta ya kama musu ɗaki, suka wuna a ciki suna holewa suna murza juna. Karansi ta bashi haɗin kai sosai, shi ma ya bata jin daɗi don ta ji yayi mata kam duk mazan da take tarawa da su Alhaji Habib ya fiye mata su 100%. Dan kam ya iya murza mace, ya kuma iya bi da mace cikin salon iya sex na tada hankali. A wannan rana Aisha ta ce gun Alhaji, amma da yake gwana ce ta nuna masa bata gaji ba, ko za a kwana ana abu ɗaya ana bugunta za ta jure, don kam yi mata. Ya ji daɗi matuƙa gaya, shi yasa da za su rabu ya cika mata jaka da kuɗi, kana ya je kai ta yi mata siyayyar da ta zano tana so. Sai dare suka rabu wajen 9:30, ya je ta a farkon layin su ya juya akalar motar sai ya gida. A lokacin da ya isa gida, bayan mai gadi ya buɗe masa, ya shigar da motar sai fakin a parking lot da aka tanada don ajiyar motocin gida. Har lokacin da ya koma ɗin, Hajiya Ramat ba ta yi bacci ba tana jiransa. Da ya shiga ɗakin ta tare shi da farin ciki da kulawa kamar yadda ta saba. Ta cire masa babbar riga da hular kansa ta ajiye a gefen gado tana masa sannu da zuwa. Ruwa ya je ya watsa, ya dawo ta kawo masa abinci ya ci. Bayan ya kammala da komai ne take sanar sa cewar za ta je Kwatano ita da ƙawarta Hajiya Maryam sarin wasu kaya, ba za su daɗe ba. Daga Maiduguri Hajiyan za ta zo nan su wuce. Tana son dan Allah kafin ta dawo ya yi ƙoƙarin shige Faruk gaba wajen ganin an kammala da maganar auren da zai yi a kai kuɗi gidansu iyayen yarinyar tunda sun ba da dama. Alhaji ya ce, "To ba matsala, zan ƙoƙarta, amma ya kamata a cikin ajiye wannan tafiye-tafiyen ko Faruk ki ringa ɗorawa yana miki mana, ki kula da gidan aurenki, in ba haka ba kam aure ni ma zan yi." Hajiya ta haɗe fuska ta ce, "Kawai dai ka fito ka ce min ka shirya yin aure. In ba haka ba me ba na maka Alhaji? Kullum inda muna tare zan kasance da kai sau uku kafin wayewar gari. Kai ɗin haraji ne, babu macen da za ta iya jure ka tun lokacin auren ku na ƙuruciya har girman ku. Haba, in baka yi ba min ba ai baka zaken ba." Ya ce, "To amma kin sani dai wannan tafiye-tafiyen naki yana saka ni a wani hali. Kin zama dai namiji saboda ko ni bana yawon ƙasashen da kike yi." Nan ta har zuƙo tana faɗin, "Alhaji, ni fa ko me zaka ce ba zan ajiye kasuwanci na ba. Don haka amma bar wannan maganar a shiga wata." Washe gari bayan Alhaji ya fita, Faruk ya gama kintsa, shi ma yana shirin fita. Dan dad ɗinsa yana da meeting da wasu ƙwarori ne, shi yasa ya fita da wuri, yau basu fita tare ba. Ya fito falo ya tarar da mom ɗinsa zaune kan doguwar kujera ta hakimci tana kallon wani series film. Yana zuwa ya faɗa kan cinyar ta yana faɗin, "Mamam sai fatan kin tashi lafiya." Dariya ta tana faɗin, "Oh my son, shalele na, zan ga ranar da zaka girma ka daina dafe min cinya. Yanzu in ka karya na ai ba ni da mai jinya ta a kusa in ka gudu gidan aurenka." Dariya ya ce, "Aha ba my mom, ai dukan mu zamu da kusa da ke mu baki kula. Ya kuka yi da dad ɗin ne?" Hajiya ta ce, "Eh, ya amshi maganar, ya ce zai aiki da wakilai in ma shi bai je ba. Zan yi tafiya a satin nan, kafin na dawo za a gama komai." Faruk ya ji ajiyar zuciya ce, "Kai, na gode mamsi na, Allah ya ƙara girma." Ta ce, "Amin my son, shalele na." Dambun nama da meat pie da lemon dinja ta kawo masa wata 'yar kula mai kyau ta bashi kwandon ya riƙe tana cewa, "Kar dai ka bar cikinka da yunwa, shalele na." Ya jinjina kai ya fita yana mata godiya da ɗaga mata hannu. A ofis yau ayyuka sun masa yawa, yana ta son in ya tashi je ya ga Aisha dan ya kira wayar ta switch off. Bai tashi da wuri ba kamar yadda ya saba. Yana tashi daga ofis ɗin kuwa ya wuce gidan nasu kamar yadda ya tsara, yana son ya je ya ganta ne.
Sai dai ya sha mamakin yadda aka ce masa wai tun jiya bata nan. Ya shiru daga cikin motar yana tunanin to ina Aisha ta je, bata sanar masa ba za ta yi tafiya. Ga wayar ta a kashe. Shi fa ya fara ganin canji a gunta. Tunda duk inda za ta je a da tana sanar masa, in ya so ta je, in bai so ba ba inda za ta je. Shi yasa ya ga cancantar ya aure ta tunda tana bin maganarsa. Ya shiru, abin duniya ya masa yawa. Yana da farin jinin 'yan mata, suna yawan kawo kansu gare shi, amma bai taɓa jin a cikinsu zai iya auren guda daga ciki ba sai Aisha da ya ware. Amma ya ga yanzu kanta yana rawa, yana tausanta, yana kuma santa, shi yasa yake son a kawo kuɗin auren nasa a kusa ko ta ƙara nutsuwa da zuciyarta. Dama ƙanwarta Rahama ya tambaya, shi yasa ya gaskata tabbas ba ta nan ɗin. Rahama ba za ta mata ƙarya ba, lalle zai tuhume ta ya ji ina ta je har ta kwana a can. A ɓangaren Aisha, ita a daidai wannan lokacin ma da yake ƙofar gidansu tana cikin ƙawayenta suna buga wasan ludo a wayar Zita, wanda ita kuma Aishar tana gefe tana shan shisha dan nan tafi kauri. An gama ludon da ita, ta ji sha'awar shishar, shine ta taso ta ja, shi yasa ta yi gefe guda ta bar su suna ci gaba da wasan. Su huɗu ne na tim ɗin nasu: Aisha, Zita, Razina da Hindu. A gidan Hindun aka haɗu tun jiya da suka je birthday na saurayin Hindun suke tare, saboda kusan kwana suka yi a hall ɗin ana casu. Sai ɗaya saura fa suka dawo gidan Hindun a motar Hindun. Aisha, Karansi da Zita ne kawai ba su da abin hawa. Amma Hindu na da motar yar bab ɗinta, Razina motar ta babbar Prado ce da wani ɗan majalisa ya sai mata. Aisha yanzu burinta kawai ta ga ta sami mai sai mata mota ita ma, shi yasa da ta samu Alhaji ta riƙe shi gam take kuma bashi kulawa. Razina ta kalli Aisha ta ce, "Ta gidana allula da yawa fa ko?" Aisha ta ce, "Ke banni kawai, na shiga tunanin ta yadda zan bambari Alhaji yanzu. So nake sai min mota kuma GLK nake da buri." Dariya sosai Razina ta ce, "Amma dai ƙawata kin ɗauko da zafi. Wato ba za ki ma faro da ƙarama ba sai babba." Aisha ta ce, "Ai na san zai iya sai min ne. Mutumin ne yana da citta sosai. Kuma ni ma bashi nake, yana da murmusa sauransa." Zita ta ce, "Ni kuma in ni ce ke fa ba zan iya haɗin wannan tarayya ta uwa da ɗa ba saboda gudun ta ɓaci." Da sauri Hindu ta ce, "Ke wani ta ɓaci kuma? Ai wallahi komai ba komai, Allah zai tsaya mata. Daga duniya ne fa kawai, kuma ai gindin rijiyar ya fi rijiyar maiƙo. Ta tatse shi sosai kafin ta auri yaronsa." Aisha ta zaro ido ta ce, "Kut, awwake kina tunanin ma zan auri yaronsa? Tab, da wani idan zan kalle su? Ai wallahi ina gama cin abin da zan ci zan yi gaba in bar su. Shi kansa Faruk saboda ina son sa ne, amma kan aure babu tsakanin mu, zan dai ci kuɗi son raina." Razina ta ce, "Karansi, ki ji tsoron Allah. Kar haƙƙin Faruk ya hau kanki fa. Gayin yana son ki. Wala ni da zaki bani shi ma ina so." Aisha ta ce, "Ko a kansa zan iya kisan kai, a kansa zan iya haukatar da mace wallahi. Don ko na rabu da shi wallahi ina son su, dole ce za ta saka." Hindu ta yake da dariya ta ce, "To ai ko ban ga amfanin rabuwa da zaki da shi ba ma kuwa." Suna kan wannan maganar sai ga kiran Alhaji ya shigo wayar tata. Da yake kunnawar ta kenan shi yasa tana daga ta ce, "Ka fi kowa sa Alhaji." Dariya yana faɗin, "Da gaske baby?" Ta ce, "Eh mana my babe, yanzu na kunna wayar fa, tun jiya tana gashi kuma zancen ka nake ta yi a raina." Dariya yana faɗin, "Da to alhamdulillah, yanzu ma nake warke ne nake son in ji kina ina, ko zan iya samun alfarma ganin ki?" Cikin rage murya ta ce, "Sosai kwanawan. A ina zan same ka?" Ya ce, "Ina hotel ɗin da muka kai dare nan da ke, ki taho da gaggawa my love." Ta ce, "Gani nan zuwa." A gurguje ta shiga wanka ta kalkale jikinta, kana ta shashafa turaren sihirin da take karɓa a gun bokanta na mallaka ne da kuma na karɓa kuɗi a gun samari da juya su yanda take so, sai yanda ta ga dama take da su ɗin. Ta buɗe akwatin Hindu ta ɗauki wata tsadaddiyar doguwar riga ta sanya ta rolling da ƙaramin mayafin rigar, ta feshe jikinta da turaren Just for You mai kamshin sanyin daɗi. Ta fito falo ta kalli 'yan matan, ta ga hankalin su duk yana kan game ɗin ludan da suke buga, ta ce musu, "Hi ladies, ni zan wuce. Alhaji ya murɗa kambun safa. Mu za mu wuce, maybe sai mama ta gani." Suka bushe da dariya suna ɗaga mata hannu alamun liking. Jinjinar da suka yi mata yasa ta samu ƙarfin gwiwar darawa tana faɗin, "Wannan zuwan ina fatan in ciyo mota a gunsa. Don wallahi GLK nake da burin faka-faka ya sai min." Dukkansu suka ce, "Allah ya sa dai Karansi." A hotel yau Karansi bata yi Alhaji ta sanyi ba, dan ta bashi haɗin kai sosai, sun buga harka iya harka, wanda sosai ta jiyar daɗin da ya kasa samun nutsuwa yana ta sambatin yadda yake jin ta a rai. Ita kuwa ta san duk wannan abin da yake akwai taɓaro asirin da ta yi masa ne. Kuma cikin amincewar Allah a yau da ta buƙaci ya sai mata mota ya amsa zai sai mata. Tana jikinsa tana murza shi, cikin rage murya ta ce, "To amma my love, ni fa GLK nake so saboda ita ake yayi. Duk ƙawayena ma ita suke hawa." Ya ce, "Kar ki ji komai baby, za a sai miki ita. Amma sai na dawo daga tafiyar da zan yi zuwa Cairo." Ta yi sharaf ta ce, "Zan raka ka my love. Gaskiya da ni ya kamata a yi tafiyar nan." Ya ce, "In dai za a barki a gida, ai no problem, sai mu je, ni ma zan so hakan saboda ba na son dama na nesa da kayana." To tun daga nan fa Aisha ta shiga shiri da tsarin yadda za ta yi tafiyar nan. Ta san a gida ba ta da matsala, mamanta za ta bar ta. Matsalar ta yadda za ta tunkari Faruk da zancen za ta tafiya ne kawai. Ko da ta koma gida ta kunna wayarta, sako ta tura masa akan cewar tana son ganin sa. Bayan ta bashi haƙuri akan ta yi wata 'yar tafiya zuwa ƙauyen su ta dawo, amma a lokacin da ya ga saƙon nan yana kwance akan gado, bacci ya fara ɗaukar sa. Ya ƙura wayar ido yana karanta saƙon nata. Ya kasa ma bata amsa.
Zuciyarsa ta kasa aminta da ita. Amma saboda ya samu kwanciyar hankali, sai kawai ya kashe wayar da ya kwanta, bai sake bi ta kan wayar ba ma. A washe garin ma bai bi ta kanta ba, ya ci gaba da yin al'amuransa har sai da ta kira shi. Da ƙyar ya ɗaga wayarta, bayan gaisuwa da suka yi ta ƙara jaddada masa akan tana son ganinsa. Ya amsa mata da to kawai. Sai da aka kwan biyu kana ya je, kuma ya nuna mata yana sauri ne saboda hajiyarsa ta aike shi karɓan wasu saƙo a airport. Da gyara tsayuwa ta ce, "Faruk, na san fushi kake da ni, dan Allah ka yi haƙuri, ne tafiya ban sanar maka ba, amma ka yi haƙuri, shi yasa da wata tafiyar mata ta so mini yanzu na ce bari na sanar maka, saboda zan je garin mu akwai bukunkunan da za mu kuma za mu iya kaiwa sati ko fi." Katse ta yi da faɗin, "Ke da 'yan gidanku?" Sai ta duburburce tana faɗin, "A eh, to su ma dai za su je daga baya, amma ni zan yi gaba, ni da wasu cousins ɗina." Ya gyaɗa kai yana faɗin, "To yanzu taimako na kike nema ko yaya?" Ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, kawai in sanar maka ne a matsayinka na mijin da zan aura, kar ka gane tafiya ba izini kamar baya." Ya ce, "Ba matsala, sai kin dawo." To bayan kwana 2 shi ma a can gida sai ya daɗi ɗin sai ya same shi da maganar cewar zai tafiya, idan ya dawo zai sami yan uwansa su haɗu su je su kai kuɗin aurensa gidan su wacce ya ce zai aura ɗin. To masu sauraro, za mu damu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah domin jin ya za ta kaya a wannan cakwalkwalin cakwakiya na uba da ɗa. Shin Faruk ɗin zai aura Aisha ko kuma auren ba zai yi ba? Ku je ku ci gaba da bibiyar mu da jimirin sauraro. Muna godiya masu sauraro da yadda kuke ba mu haɗin kai a wannan tasha ta Gawuna Online TV. Nabilan Silab nake mai cewar bi salam, na gode.